Hangen Dala ba shiga birni ba.
Yau wai a cewa Madugu ake kaɗawa ƙararrawa irin ta siyasa, ake neman inda za a samu a lallaɓa su karɓe shi.
Lokacin da Jafar Jafar Daily Najeriya ta fitar da cewar Ganduje ya karɓi cin hanci da rashawa na dala, duk ɗan Kwankwasiyar da yake jihar Kano har da mai girma gwamna kwanan nan ma sai da ka tabbatar.
A ce har yanzu an sauke shugaban jam'iyya na ƙasa, amma ofisoshinku na shugabancin jam'iyya na jihar Kano na APC ba ku canja hoton ba, ba ku yarda da hukuncin shugaban ƙasa ba ne?
Akwai wani mutum da ya zo ya surkulle wanda ya ce tawargazuna da watsuna. Wannan mutum me ya hana a lokacin su bincika shin mutumin nan sun biya shi haƙƙin aikin nan?
Faɗin Kano ta tsakiya, wanda yake taimakon al'umma daban, wanda yake mulki daban.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan matakin jam'iyyar NNPP na cewa a shirye take na tattaunawa da dukkanin wata jam'iyya da za su yi tafiya tare a shekarar 2027. Yanzu haka dai zawarawa sun fara fitowa fili tare da kawo goron gayyata ga jagoran Kwankwasiyya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Cikin waɗancan zawarawa dai akwai jam'iyyar haɗaka ta ADC da take ganin tun da dai an kawo wannan gaba, to fa babu inda ya dace da jagoran Kwankwasiyyar irin dawowa jam'iyyar ADC, musamman da suka ce sun gano muhimmancin sa a siyasar Arewa da ma ƙasa baki ɗaya. Cikin wata tattaunawa da shugaban matasan jam'iyyar ADC ta ƙasa, Honorable Balaraba Rufa'i, ya ce lokaci yayi da ahalin jam'iyyar NNPP za su narke zuwa jam'iyyar haɗaka ta ADC.
Ita jam'iyyar NNPP, jam'iyya ta ƙasa, bata amince da abin da suke yi ba a Kano, har ma akwai maganganun cewar shi jagoransu mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, mutanen jam'iyyar suna cewa sun kore shi daga jam'iyya. Saboda haka ita jam'iyyar ta NNPP gaskiya ne a guri na.
Duba da yanayin da suka faɗa na cewa ƙofa a buɗe take, wannan ke nuna cewa kenan jam'iyyar ADC za ta iya kai mata ta yi?
Eh, a gaskiyar magana ni na san cewar mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso an sha zama da shi akan ya riga ya shigo ita jam'iyyar ADC a matsayinsa na jagoran al'umma a Arewa da ma Najeriya baki ɗaya. Duk da ni dai ba a zauna da ni a wannan zaman ba, amma a yanda nake samun labari shi mai girma Kwankwaso yana ta kallon makomarsa ne idan ya shigo ADC din menene, tunda shi yana da sha'awar zama shugaban ƙasa ne watakila ko kuma taimaki, duk abin da yake a gabansa kenan. Kuma gaskiyar magana har yanzu yana ta kai kawo akan cewar ko su dawo ADC din ko ba su dawo ba.
Wannan ke nuna cewa kenan akwai magana a ƙasa tsakaninku da shi.
Magana sosai kuwa, ta gaskiyar sosai kuwa ana tuntuɓarsa. Saboda haka muna fatan cewa mai girma jagoran Kwankwasiya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a matsayinsa na uba, a matsayinsa na jagoran al'umma ba a Kano ba, ba a Arewa ba, a Najeriya gabaki ɗaya, ya yi karatun ta nutsu, tunda kowa ya san shi yana tare da talaka. Wallahi idan ba wannan gamar ya shigo ba, to mu ba za mu ji daɗin yadda kimarsa da mutuncinsa zai zube ba. Komai Allah ne yake yi, amma babban abu da zai yi shine ya yanke shawarar ya shigo jam'iyyar ADC, domin ita ce jam'iyya ta al'ummar da suke gwagwarmaya a ga cewa an dawo Najeriya ta dawo kan kafarta.
Sai dai kuma a yayin da jam'iyyar ADC ke shimfiɗa tabarma ga Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da shugaban matasan jam'iyyar Honorable Balaraba Rufa'i ke cewa suna yi, so kuwa ahalin jam'iyyar APC irin su hadimin Sanata Barau Jibrin wato Comrade Adamu Abdullahi Karkasara na mamakin yadda ahalin Kwankwasiyar ke neman wayar gari babu tsuntsu babu tarko a sha'anin shekarar 2027.
Kalalan kalalan kalalan, yau Allah ya kawo mu zamani, Allah sarki lokaci. Yau wai a cewa Madugu ake kaɗawa ƙararrawa, ƙararrawa irin ta siyasa, ake neman inda za a samu a lallaɓa su karɓe shi a cikin jam'iyyun nan da muke da su. Kowace jam'iyya in aka tunkaro sai ta ce ba ƙofa, an tafi gurin su Atiku. Su Atiku da ba sa sakan masa fuska saboda Gani suke cewa yaron ɗan siyasa ne. Can kuma jam'iyyar PDP dama sun riga sun san shi, APC kuma dama su Sanata Barau Jibrin a gurin ne, saboda so yake laɓe a APC. To yau an wayi gari wai madugu ake kaɗawa ƙararrawa, ƙararrawa irin ta siyasa. Kuma ni da naji Ali Bichi kana magana, babban matsalar ka a duniya rantsuwa da shiga hurumin Ubangiji. Ai Sanata Barau Jibrin, in ka koma tarihin siyasa, in dai ka san tarihin siyasa, wallahi ba su an Kwankwasa bane. Sanata Barau Jibrin ya riga Kwankwasa shiga siyasa, ya riga Kwankwasa gwagwarmayar siyasa. Ka cire ma lokacin PRP sanda aka yi gwagwarmayar matasan PRP, ka dawo kawai lokacin da aka yi SDP da NRC, lokacin duk ƙungiyoyin da suka ringa fafutuka a wannan lokacin kafin a kafa wannan jam'iyyun na soja, duk su Sanata Barau Jibrin su ne kan gaba, su suka yi fafutuka, su suka yi gwagwarmaya har aka zo aka kafa SDP da NRC. Su Barau suka zama SDP ƙarƙashin tawagar Rimi, suka zama 'yan gwagwarmaya, suka zama 'yan kawo gyara a cikin abun nan har aka taho bayan an kafa jam'iyya. Duk lokacin da ake wannan gwagwarmaya yana can reka, yana fama da sufanu da harkar gyaran ruwa. Wannan lokacin za ku zo kai ka ringa magana wai Sanata Barau Jibrin wai shine wai Kwankwasa ba sa'an waye ba. Sanata Barau Jibrin ko maja da aka haɗa su suka haɗa maja, bayan sun haɗa maja Kwankwasa ya zo ya shigo. Da haka muna gaya muku cewa siyasar Kwankwasa ta ƙare. Jam'iyyar NNPP a Kano ta riga ta ruguza Kano, ta lalata Kano. Mutanen Kano kuma sun tari lokaci, jira suke su ci tabanta su nuna muku cewa sun san kansu. 2027 lokaci ne na Sanata Barau Jibrin.
To amma Kwamar Adamu Abdullahi Karkasara na furta hakan ne lokacin da hadimin gwamnan Kano Honorable Alhajiji na Guda ke martani ga waɗanda ke kallon gazawar gwamnatin Kano game da sha'anin gudanar da ayyuka.
Allah ya mana daraja, Allah ya mana mutunci. Mu ɗinnan masu magana a rediyo kamar wa'ansu shehunan malamai ake gani ake jin mu. In aka ji mun yi magana cewa ake ai da rediyo aka ji wane ne ya yi magana, amma wasu mutane yan kono aka sai da kare yayi kuɗi sun ɓata mana wannan harka tamu, irin su Karkasara ɗinnan, irin su Aminu Gurgu ɗinnan, irin su Aminu Muhammad Adam ɗinnan. Ita harkar nan hasada cinye imani take yi, musamman duk wa'annan da na zana a cikin su ba su da gwani, gwani sai nasu. Yanzu a jiya na je Bagwai, matatan ruwa ta Joba. A wannan matatan ruwan, akan hanyar matatan ruwan akwai wani aiki da na gani na Abbabuci da aikin shi Barau Jibrin. Aikin Barau rababban aiki ne mara amfani, aiki ne da muke zargin aiki ne na 'yancin hanci da rashawa, aiki ne da ba a inganta aikin ba. Ya kamata shi Barau ije i duba titin da ya shige ta FCE Bichi ya koma ya tafi matatan ruwa ta Joda, ije i gani waye ba kwangilar wannan aikin, wane ne dan kwangilar, yayi aka yi wannan aikin. Amma wa'annan su zo su rinka yin maganganu, maganganun da suke yi babu daraja, babu mutunci a cikin su. Mun yi niyya, mun yi azama, duk wanda zai taba gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf za mu kare martaba da kima da mutuncinta. Ku duba a cikin jam'iyyar APC a ce har yanzu an sauke shugaban jam'iyya na ƙasa, amma ofisoshinku na shugabancin jam'iyya na jihar Kano na APC ba ku canja hoton ba, ba ku yarda da hukuncin shugaban ƙasa ba ne, ba ku yarda da wanda mai girma shugaban ƙasa ya ka ba, to dole ku haƙura, ba yadda za ku.
SA Alhajeji na Goda kenan, hadimin gwamnan Kano kan harkokin yaɗa labarai. Amma a batun wancan taro da jam'iyyar NNPP ta gudanar, Injiniya Husaina Aliyu Ƙofar Kabuga ya shigo da wani kira ga Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura.
Tunda har mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce ana nan zama daram a cikin jam'iyyar NNPP, to wannan tasa nake kira da mai girma ambasadan jin kai da walwala na Kano ta tsakiya, kuma jirgin fito ga al'ummar Kano ta tsakiya, mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ka sanya kafa ka fice daga cikin jam'iyyar APC, saboda me da kai da mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso duka tunanin ku ɗaya ne, tunda kai ma baka yarda da harkar daba da harkar sara suka a harkar siyasa ba. Idan ka duba a baya, AA Zauren nan shine mutumin da iware kuɗi kimanin naira biliyan 1 yake ƙoƙarin ya ga ya samar da hanya tun daga Talawa zuwa asibitin Bela, yana so ya yi wa al'ummar Kano ta tsakiya titi da za su fito su amfana. AA Zauren nan fa shine mutumin da a kwanakin nan ya ware kuɗi naira biliyan 1 domin ya taimaka wa matasa wajen ganin yadda zai raba su da harkar sara suka da harkar daba da harkar shaye-shaye. Kaga kenan in dai da gaske muke so muke mu fita daga irin kangin bauta da muke a ciki a faɗin Kano ta tsakiya, to babu wanda ya kamata mu sanya a gaba in dai ba wannan haziƙin bawa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ba a Kano ta tsakiyar nan, wajen ganin yadda zai fito i taimaka musu da harkar basu abinci da Harkar ba su madara su je su shayar da jariransu. AA Zaura shine yake wannan abun. Yau a ce shekara 2 an zaɓi wani a faɗin Kano ta tsakiya, amma izuwa yanzu wanda yake taimakon al'umma daban, wanda yake mulki daban. Na rantse maka da girman Allah, matukar aka ce a haka za a tafi, to mutanen Kano ta tsakiya ba ku shirya fita daga cikin ƙangin bauta ba.
Injiniya Husaina Aliyu Ƙofar Kabuga kenan, ko da dai ya samu ƙarfin gwiwa daga matashi Ibrahim Amas Flyover da ke cewa su kan ba su da wani zaɓi face na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Madugu dan matsayin Annabi Muhammadu, Allah ya baka ƙasar nan, domin za mu samu sawaba, za mu samu kwanciyar hankali, za mu samu cikakken tsaro. Wannan taro da aka yi ran Alhamis na jiya, Allah muna tawassali da sunayenka ɗari ba ɗaya, Allah ka tabbatar mana da babban magana akai, Allah kawo babban result, ba dan wani abu domin mu samu sawaba mu 'yan Najeriya, ba dan wani abu domin irin kishinsa da hazaƙarsa. Madugun ɗariƙar Kwankwasiya, ina ciki sauran 'yan takarkaru wanda aka yi wa mutanenmu a Lagos, amma ba mu ga kowane ɗan takara ba sai Shehu Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah ya yi albarka. To wannan shi yake tabbatar mana shine jagora na arewa na gaskiya domin haɗa kan ƙasa. Da wannan nake gode wa Rabbul Izzati, sannan nake gode mai girma gwamna domin irin aikace-aikacensa, irin tabbatar da jika makoshin al'umma jihar Kano, fitar da ayyuka babu adadi. Sannan ina gode protocol na Gamman House. Protocol, ka yi haƙuri saboda wannan renin hankalin da bashin sauran 'yan adawa da suke son su kawo mana, amma gwamna ya yi wata ankara huya ankara da su, domin me hasadan mai hasada ba za ta yi komai ba. Sannan ina godewa komishinan yaɗa labarai, Kwamar Ibrahim Abdullahi Wai.
Ibrahim Hamas Flyover kenan ɗan jam'iyyar NNPP, kuma gabanin leƙawa jam'iyyar APC bari mu je ga wani rabon na'urar transformer da wakilin ƙananan hukumomin Kura Madobi da Garin Malam Honorable Yusuf Umar Datti yayi a garin Ciromawa da ke ƙaramar hukumar Garin Malam. Har ma Muhammad Sani Na'ibi ya shigo da kalaman godiya.
Gahi Allah kawo mu ganin wannan lokaci. Yau muna kusan shekara 9 kenan rabon mu da wuta. A can baya mun samu, to kuma lokacin da transformer ta lalace an ɗauke ta an kai Kano kusan sau biyu ma ana gyara, har abu aka samu matsalar cewar ma gaba ɗaya kuma ta yi kwandam daga cikin magana. To mun bibiya mun bibiya dai mu kuma samun ƙarin wata, Allah bai kawo ba. Sai a wannan lokacin dan majalisa muka shiga muka fita, i taimaka mana bisa ikon sabu garo da Allah ya taimaka mana, cikin taimakon Allah ya taimaka mana muka samu wannan wuta. To fatan mu anan, kamar yadda Allah ya kawo mu ganin wannan lokaci, muna fatan Allah ya daɗa inganta wannan rayuwa tamu gaba ɗaya da mu da shi da wannan mulki, kuma muna fatan cewar Allah isa daga wannan mulki ma ya samu kujerar daga ƙasan ya tafi can sama, in Allah ya yarda daga nan ƙasa zai tafi har can sama insha Allahu. Kuma muna nan tare da su, dama mu akan hanya muke, dama mu a ciki muke, a tsaye muke kuma. To fatan alkhairi muke masa, Allah ya daɗa ƙarfafa goya daga gwamna zuwa su gaba ɗaya da duk wani memba gaba ɗaya da ku da kuke cikin wannan wakilai da kuka taimaka a ciki, kuma Allah ya saka da alkhairi.
Ba wai iya Muhammad Sani Na'ibi ba, shi ma dai Sani Ciromawa cewa yake an fitar da su kunya a matsayinsa na jagoran kwankwasiyar yankin kwarin Ciromawa.
Ni jagora ba abin da zan ce da Yusuf Datti, domin ba na mantawa wallahi transformer nan ta lallace shekara 9, ni ne jagoran gyaran ta. Wallahi da kyar waccan gwamnatin ta bamu 100,000, kuma wallahi mun kashe yafi 800,000 a ajihunmu. Aka kawo ta nan take ta bindiga kuma lalacewa, har abin ya fi ƙarfin muka hakura. Ba na mantawa ranar da kuka zo kamfen muka tara jama'a, mun shiga cikin kwarin Ciromawa, mun dawo muka tsaya gurin transformer, muka nuna masa, muka ci ga aikin da muke son yi mana, Allah tabbatar da wannan kujera. Kuma Allah ya taimake mu kujera ta yi. Shine constituency na farko a mazaɓar Ciroma wannan aiki namu. Saboda haka ni ne jagoran wannan jam'iyya. Saboda haka ba abin da zamu ce sai dai mu yi godiya ga Yusuf Umar Datti. Dan mu ba abin da zamu ce sai dai mu fatan Allah ya ji kan mahaifinsa, kuma Allah ya sa gama lafiya. Kuma wannan jagoranci da yake yi na karamar hukumar Kura Garin Malam Madu, Allah ya sa ita ta yi, kuma wani yayi ya gama ma a ce ya samu kujerar ta fito wannan. Ba abin da zamu ce da shi sai dai mu masa godiya a matsayina na jagoran jam'iyyar NNPP Kwankwasiya na akwatin kwarin Ciroma.
Sani Ciromawa kenan guda cikin jagororin Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Garin Malam. Ko da dai a ƙananan hukumomin Gaya, Ajin Gida, Albasu, Abubakar Waradu Sheka ne ke faɗin akwai gyara a wakilcin yankin, a don haka ya yo musu hangen matashi mai jini a jika.
Ina manya-manyan 'yan siyasa gai ajin ji Albasu, ga matashi ya fito, Honorable Shamsu Siraja Ubale. Ina Kabiru Gaya, muna neman taimakonka. Abdullahi Mahmudu Gaya, Abubakar Ɗanladi Saka Remi, Inusa Dangwani, Murtala Uba Dan Bayye, Abdulaziz Garba Kafasa, limamai daga tai hakimai, bayan Allah manya da yara, gabas da yamma, kudu da arewa, gai ajin ji Albasu. Yanzu fa an gama magana, Honorable Shamsu Siraja Ubale gai da ake magana loko da saƙo. Bawan Allah na idan ya shiga ƙaramar hukumar gai da fifi ake fitowa, ana cewa ga mai kyauta ya shigo, ga mai taimaka al'umma, zai ce ku tsaya a layi, kowa ya zo ya zauna, menene matsalar ku, abin da yake gani zai iya. Allah ya saka ma da alheri, kuma da izinin Allah sai ka ci zaɓe 2027, albarkacin annabi a gurin Allah. Babu wanda za a tsere nasara gama da kai sakamakon addu'ar da ake ma wannan hidimtawar da kake. Da izinin Allah muna neman taimakon Allah, muna neman yardar ku da sahalewa ku, kuma za mu nasara a cikin sauƙi da izinin Allah 2027. Honorable Shamsu Sirajo Ubale Gaido ba ake yi, domin bayan Allah nan yana hidimta ɓangaren a tsangaya, islamiyu, makarantun boko, ya ba da jari, ya yi biya mutane sadaki, ya taimaki marayu, a ɗinka uniform, a mai da su makaranta. Wannan abun ake buƙata, amma ba irin su gali fanda ba wanda za ka je ka ɗauko masara ta lalace, shinkafa ta lalace, ka zo ka bayar. Wanda izinin Allah sai ka faɗi 2027, ko ka taimake su ko ka taimake su, za ka karɓi sakamakon ku da hannun hagu irin na siyasa. Da izinin Allah za muna neman taimakon Allah, muna neman taimakon manyan manyan yankin da sarautu da 'yan kasuwa da 'yan boko. Honorable Shamsu Ubala Gai ake, muna gode Allah, muna gode Kawo Messi, Kawo Messi, kai mutumin kirki, mutane sun ce a gode ma yadda in an baka sako baka cinyewa. Honorable Abdullahi Mahmud Ga, kai ma muna neman taimakon ka.
Abubakar Waradu Sheka kenan, ɗan jam'iyyar APC. APC da tuni ahalin gidan siyasar Sanata Barau Jibrin ke yi masa fatan wanda jam'iyyar za ta sanya a gaba a takarar gwamnan Kano na shekarar 2027, wanda a yau ma dai Yusuf Bashir Midfielder ya shigo da ƙara wa dabansu makuba.
Godiya ta musamman ga Sanata Barau Jibrin Maliya Bulldozer, sanata mai capacity, sanata mai raba capacity. Nasara tana ga Allah, nasara tana ga Barau Jibrin in Allah ya tabbatar mana da takara a gwamnan jihar Kano.
Amma a haka nasara za ta samu bayan kai yana ƙara gwarwa a APC Kano?
Ai mai kamar zuwa kan aika, ko da naka ka so na ƙwarai. Magana ake ta sanata, competitive sanata, sanata mai baza ayyuka, sanata mai capacity. Yan baki da kunu su yi hankali, musamman yan cikin jam'iyyar mu na ABC. Akwai yan baki da kunu, musamman irin su dan Bacira, wannan mutumin da ana jin muryarka ake kashe rediyo, mutumin da rantsuwa kake akan ƙarya.
Amma baka jin wala Allah shi ma mai gidansa yake karewa, wataƙila shi yasa shi ma yake taba, tunda kuma kuna taba nasa mai gidan.
Ina a baya na gaya wa mai girma gwamna Ganduje, na ce za a faɗi, to gashi an faɗi, an tsaye da Gawuna, an faɗi. Mutumin da suka sa ya sai da gidajensa da filayensa a Abuja suka ci bawan Allah nan, sun sa Murtala Sule Garo yana kashe kuɗinsa. Wallahi azimu ba za mu yarda ba wannan karin a ƙara mana sageggeduwa a ABC. Nasara tana ga Allah, tana Sanata Barau Jibrin shine jagora.
Amma menene sagegeduwar da aka yi muku a baya?
Godiya ga Abdullahi Abbas, dole ne mu jinjina musu. Sageggeduwar da suka mana, sun mana walawala, suka ba wa wanda ba zai iya kawo kujera takara ba, musamman irin su mai rice ɗin nan, kashe rediyo ake yin an ji su, irin su dan Bacira wannan yana faɗan maganganu akan sanata. Da ikon Allah da yardar Allah, 12 in aka tsaye mana Sanata Barau Jibrin Ja'oji a matsayin ɗan majalisar tarayya, mun kawo kujera an gama. Sara da sassaƙa baya hana gamji to.
Ba wai iya Yusuf Bashir Midfielder ba, hatta dattijo Sani Garka Dan Batta cewa yake jam'iyyar APC na cikin ruɗani, musamman batun rabuwar kai da ya ce ya gano a ƙaramar hukumar Ɗan Batta.
A matsayinmu na dattawa, ina kira da magoya bayan Barau da magoyan bayan Nasiru Gawuna da Murtala Sule Garo, dan Allah dan Annabi a haɗa kai. A ce mu a jam'iyyar APC babu wani mutum ɗaya wanda zai doki ƙirji ya kiran mu gaba ɗaya a daidaita. Gaskiya mun ji kunya. Ja'in muna da gwamnati ta jiha, muna da gwamnatin tarayya, amma rigimar cikin gida ta kada mu. Yanzu gwamnati ba ta mu bace, amma a ce a yanzu ba mu da gwamnati, a ce muna rigimar cikin gida, mutanen Gawuna su soki Barau, mutanen Barau su soki Gawuna da Garo da Murtala Sule Garo. Ya kamata mu yi wannan. Kuma ga abin nan na gani da ido na kwanakin baya an yi ɗaurin aure a ƙaramar hukuma ta Ɗan Batta. Duk mutanen Barau kurin sun rabu biya Ɗan Batta. Saboda ne duk mutanen da suke goyon bayan Hamisu Ibrahim Cidari, Hafizu ya ɗaura auren yarsa, amma duk mutumin da yake ƙaunar injiniya Hamisu Ibrahim Cidari ba a gayyace shi na wannan ɗaurin aure ba. Kuma gahi Hamisun nan ɗan gidan Barau ne, Musa Sani ɗan gidan Barau ne, sannan Hafizu ɗan gidan Barau ne, Muhammad Abba ɗan gidan Barau ne, da hauransu da yawa wanda Barau duk ya ba su aiki, duk wata sai sun ɗauki albashi, amma sun ƙirya kansu. To wallahi Ɗan Batta, idan ba mu hirya kanmu ba, wallahi zan je in gaya Barau gaskiya, duk wa'annan wanda suke bai albashin nan ya daina ba su. Me amfanin baɗi babu rai? Saboda haka ina kira da mai girma Chief of Staff, ran Litinin dan Allah ka mun neman mun appointment in je in samu wannan rabar Barau Jibrin in gaya maka gaskiya, domin duk jam'iyyar da nake sai na faɗi gaskiya. In ka bi ka huta, in ka ki ruwanka, domin na ga shekaru irin wannan da ya ki ba faɗi ba.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan, ɗan jam'iyyar APC, ko da dai dangane da abubuwan da ke faruwa a kunshin gwamnatin Kano na zargin wasu kuɗaɗe da batun badakalar takin zamani, baya ga abubuwan da suka faru na batun tallafin naira 50,000 50. Honorable Musa Dan Zaria ya shigo da faɗin ya kamata gwamnatin ta yi karatun baya, musamman lokacin da ake gudanar da shari'ar zaɓe.
Ciwon siyasa da ɗan siyasa ne wayarwa da 'yan Kwankwasiya hankali. Wannan ibtila'i da abubuwan da hauma hauma da suke yi, kake ganin ba gaba ba baya, har a dinga ganin ba daidai ba, har ma a riƙa ganin wasu suna dogon hannu, ai ba wani abu ba ne. Karatun baya za a koma. In ban manta ba, dab da lokacin ana ta maganar shari'a ana menene, akwai wani mutum da ya zo ya surkulle wanda ya ce tawarga zuna da watsuna. Wannan mutum me ya hana a lokacin su bincika shin mutumin nan sun biya shi haƙƙin aikin nan, a ina ya samu wannan surkullen? In kuma bai san surkullen ba, to su gaggauta nemo shi a duk inda yake, dan na ji an ce ko akan hanyar tafiya Haɗeja yake ne, su bincika domin a dawo da shin ba shi da makarin wannan abin, domin in ba karya wannan abin yayi ba, tawarga tsunan tawatsunan nan, shi wannan mutum kadai shine ya san akasin abin da zai warware wannan matsala. A gwamnatin nan, mai girma gwamna, ka duba girman kujera irin ta mai girma gwamna, ya fito ya ce a gwamnatin nan babba ba amana, yaro ba amana, kaga illa ce ta biyu. Mai girma gwamna, ko dan nan gaba a riƙa kiyaye wasu maganganun, domin cewa babba ba amana, ƙarami ba amana, gaba ki ɗaya fa haka za a dinga tafiya, in dai ba wancan malami ko mai surkulla da ya je tarwatsuna da tawatsuna ya dawo ya karya wancan abu da ya yi a baya ba. To ina tabbatar maka da mai girma gwamna, a gaggauta nemo ka mutumin nan. In ma a rufa aka baka, to a nemo maka mutumin nan duk inda yake fa, in ma karya abu ne ya karya fa.
Wai honorable, ku ji da abin da ke gaban ku mana na cewa kamar an ji ku shiru dangane da wato rashin kare iyayen gidanku a siyasa.
A hau kana maganan wai shi wannan mutumin kenan wanda ya impersonation na sunan mai girma Tinubu kenan. Ai wannan mutumin da ke gwamnatin Tinubu ai kiya kiya ne. Bari ɗauko maka tarihin wajen shekara 20. Duk mutumin da za su zo su ce za su kare ko su nema masa wani abu, mutumin da aka zo ana nema masa mukami, koma daga Ɗorayi zuwa Sabon Titi zuwa Fanshekara, akwai wani lokaci da aka yi wata mota za ga rubuta escort, za ga wata mota zaibra. Ka zo ka faɗa min wane ne akan waɗannan motocin kuma wane ne yaron mota.
Da alama dai batun na Honorable Musa Dan Zaria za a iya cewa na zuwa lokaci guda da DG Protocol ke cewa za a gayyace mawallafin jaridan nan ta Daily Nigerian, wato Jafar Jafar, domin yin bayani dalla-dalla a inda ya samo batun zargin badakalar sama da naira miliyan 6,000 da ake yi wa daraktan na tsare-tsare da karɓar baƙi na gwamnan Kano, wanda waccar gaba ta sanya muka jiyo hadimin Sanata Kawu Sumaila, wato Honorable Sani Tanga Dala, na ajiye ayar tambaya.
Mai girma gwamnan jihar Kano, kai Allah ya ɗora alakin al'ummar jihar Kano da dukiyarsu da lafiyarsu da tsaronsu. Mai girma gwamnan jihar Kano, ka ji tsoron Allah, kai Allah zai tambaya ranar tambaya. Babu wanda Allah zai tambaya fiye da kai, domin kai ne ka jagoranci jihar Kano, mai girma gwamna. Mai girma gwamnan jihar Kano, ka tuna lokacin da Jafar Jafar Daily Najeriya ta fitar da cewar Ganduje ya karɓi cin hanci da rashawa na dala. Duk ɗan kwankwasiyar da yake jihar Kano, har da mai girma gwamna, kwanan nan ma sai da ka tabbatar kun yarda da jaridar nan da abin da ta faɗa. Mai girma gwamnan jihar Kano, kwanan nan Daily Najeriya da ta Jafar Jafar ta fitar da cewar a kunshin gwamnatin ka an kama kwamishina guda ya je yayo belin dilan ƙwaya, wanda da ba a yadda ba, daga baya aka tabbatar da haka har ta kai ga ka cire shi. Mai girma gwamnan jihar Kano, wannan jaridar ita ce ta fitar da cewar an yi almundahana, darakta protocol ɗinka ya yi almundahana kusan miliyan 6,000 a wannan gwamnatin Kano taka. Amma mai girma gwamnan jihar Kano, ka fito ka karyata, kana cewa ana so ne hana gwamnatin ka zaman lafiya ko a yi mata yarfi. Mai girma gwamnan jihar Kano, ku bari a yi bincike. Cewa akai ana yin bincike, EFCC ce ta ce tana yin bincike, ba 'yan jarida ba ne. Wai a ce wai kun kai wannan ɗan jarida ƙara, shine abin yake damun mutane. Wai shin so kuke ku ɗauke hankalin mutane ne? Ka turo mai magana da yawunka ya rasa gaya wa al'ummar jihar Kano komai, sai budin budin yake, ya koma yana cewa Ganduje. Ina ruwan al'ummar Kano da Ganduje? Ba Ganduje ne ya kai ƙarar ku ba, ba Ganduje ne ya ce a zo a kama DG protocol ba.
Sani Tangadala kenan, hadimi na musamman a siyasar Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. Ko da dai wancan zargi za a iya cewa na ci gaba da ɗaukar hankalin ahalin gwamnatin baya, musamman da shugaban ƙungiyar APC Media Forum SA Aminu Black Gwale ke cewa dama sun jima suna faɗa, a don haka ya zama wajibi a rarrabe wa Kanawa baccin makaho.
Jihar Kano ta al'ummar jihar Kano ce. Yau wannan gwamnan da Allah ya ɗauka ya bashi amanar al'ummar jihar Kano ya gaza ta kowanne ɓangare, ya rubuta resignation ba zai iya ba, domin duk wata gazawa ta tabbata. Na farko, ka duba yadda ake wasoson dukiyar al'umma, ka duba yadda suke cin mutuncin jihar Kano, sun lalata harkar matasa, sun lalata harkar kasuwanci, sun lalata harkar tsaro, sun zo sun ba ilimi, ba ruwan sha, ba ta garin nan. Gwamnatin nan ta koma kawai sai dai kyalkyali akan hanya, a karce kwalta, a shafa wuta, a shuka fulawa, a wa titi fenti, a wa katangu fenti, shikenan abin da gwamnatin nan ta kware a kai. Wannan gazawa ce ta nuna a fili, musamman mu 'yan karamar hukumar Gwale. An yi gwamnoni da yawa na farar hula, na baya-bayan nan an yi tun daga kan Kabiru Gaya zuwa Kwankwaso zuwa Malam Ibrahim Shekarau zuwa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ba a taba gwamnati da ta shekara 2 zuwa 3 ba bata buɗe aikin biliyan 1 ba, amma kana jin yadda ake wasosan kuɗin al'ummar jihar Kano. Wannan tsarin ba za mu yadda ba, ko ka sauka da kanka ko kuma Allah ya kai mu zaɓen 2027. Duk abin da kuka zargi gwamnatin Ganduje da ba a yi ba, yau gashi nan ku a fili al'ummar jihar Kano suna ganin a cikin wannan gwamnatin taku. Yau duk zargin da ake wa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje zargi ne ake faɗe, ku a zahiri gashi an kama laifukan. Yanzu a baya laifi nawa aka kama aka kafa kwamati, ka ƙara ji shiru, malam ya ci shirwa. Ba za ku iya ba, al'ummar jihar Kano za su ba ku sakamakon ku a hannu. Kana gani baka ba mutum jari ba, baka tallafa ma ba, baka san rayuwarsa ba, baka san ya yake ci ba, haka suke bi suke rushe kwantenonin mutane masu neman abinci. Ku karkaɗa ƙuri'ar ku 12 na rana, alfarmar Sayyidina Rasulullahi, jam'iyyar APC ta kada Kwankwasiyan nan mun waje da su, ba za ku iya ba. Wannan kuma wallahi kaɗan ma kuka gani.
SA Aminu Black Gwale kenan, shugaban ƙungiyar APC Media Forum. Kuma gabanin mai sallama, muna taya murna ga MD na Rediyo Kano, Abubakar Adamu Rano, bisa auren yarsa da zai yi a wannan Lahadi da misalin ƙarfe 11 na safe a gidan sarkin malamai da ke tsohon garin Rano. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abdulkadir Muhammad Tukuntawa, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.